Ba shi speaker ya tashi tsaye wanda zai
أعوذ بالله السميع العليم.
To mu tsuguna da Allah.
من الشيطان الرجيم.
Ba mai jin
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Allah sai kun jaye, sai kun matsa. Ku bari lata in
Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai,
jaye tunda kai ma za ka yi.
wanda ya raya rayuwarmu, ya yi mu musulmi ɗan adam masu tawakkali wanda suka yadda da shi. Mun riga mun san cewa lamari na rayuwa, mulki dai Allah shi ke ba da mulki inda ya so kuma lokacin da ya so. Domin yi imani da Allah baya kuskure. Allah da ya zaɓi Yahaya Garba shi ne zaɓin da Allah ya kuma shi ne wanda mun yi imani da Allah, duk mai son ci gaban gwamnatin mai gidanmu Dr. Dauda Lawal, to dole ya yi biyayya ga duk wani jagora da Allah sai ba. Yahaya Garba tare aka yi gwagwarmaya, muka yi mu'amaloli domin mu ga mun kawar da gwamnatin zalunci, kuma ko yanzu burin ya cika kashi 100 bisa 100. Abinda wayancan ke son su gani mu ja daga ko a yi dariya, wallahi ba za su gani. Muna tare da YGG 100 over 100. Duk mai so na ya yi addu'a da fata alheri ga
Muna maka fata alheri. Muna maka fata alheri.
Saboda haka nasara ta yi, wallahi tallahi nasara ta ce. Rashin nasara ta yi, rashin nasara ta ce, rashin nasara jam'iyyar PDP. To mun yi imani da wannan zaɓin da Allah ya yi, Allah ya zaɓin da ya dace. Da fatar Allah kama jagora, Allah ya haska ma inda ba za ka haska ma kanka ba. Allah, duk wanda zai zo da wata manufa ya baka shara wadda ba ita ba, Allah gada ka bashi iko akan
Amin.
Allah ya aza ka ga daidai, ya kauce ka da inda ba daidai ba. Mun yi imani da Allah, tahiyar Dauda yanzu mun ka fara ta 100%.
Fara da mun bari ba.
Ya yi huɗu kuma mu riƙa shi ya ƙara kakkaɓewa ya ƙara huɗu. 'Yan da ka son su ga wai mun ja daga mai mi karya ne, nasarar Dauda ita ce nasarar mu. Honorable, Allah kama jagora. Honorable, Allah ka riƙa maka.
Fata alkhairi.
Wannan nauyin da Allah ya azama, Allah ka baka ikon sauke shi. Allah gada ya baka dubara. Magoya bayana, ina godiya da rako ne da kun kai wurin wannan zaɓi na Allah da Allah ya yi. Saboda haka muna godiya gare ku. Na gode, na gode, na gode. Wassalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mai girma abokina gwagwarmaya kuma ɗan takarar Gusau Local Government, Barista Abubakar Imam, da 'yan tawaga ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa
Farin ciki sosai na ganin abokina, abokin gwagwarmaya, Barista Abu Imam, wanda ya kawo man ziyara da goyon baya da mubaya'a da kuma nuna cewa Allah shi ne Allah ya yi, kuma ya yarda da Allah ka yi, kuma ya zo za mu haɗa kai mu gudu tare mu tsira tare Gusau Local Government.
Temperature. Wallahi temperature.
Ina son in gaya ma magoya bayana da magoya bayan Abubakar Imam su sani cewa da ni da Abu Imam 5 and 6 ne.
Wannan kawai.
Tun inda an ka hito, wanda bai sani ba ya sani. Akwai wata magana wadda zan yi nan wadda Nura Maje shaida ce, Almadina shaida ne, mai shinkafa shaida ne. Ina gaya muku wannan kujerar da Allah ya bani akwai sa hannu Abubakar Imam ciki.
Allahu akbar.
Abinda mu sani ba kenan
Sani ba yau za ku sani.
Mun sani yanzu to.
Mun yi to mana ki mun taro Dauda Sokoto ya tsaya Mafara gidan Kaftin Bala mai riga. Mun kauce kenan gaban mola mun ka muna sallah. Abu Imam da shi da Nura Maje, wannan bawan Allah da gani shi ya fara cewa, "Injiniya, idan Allah ya yi Dauda gwamna, kai ma ka zo ka bi Gusau Local Government," kuma Allah ya baka.
Ba bakin ciki.
Nura Maje ya sani, kuma barista ba zai bar ciwon magana ba.
Kwarai.
Sannan shi ne ma wajibi ne. Wanga abun da ya yi to mun ka gumurza ma gumurza ka gudan ko ba a shiri. Wallahi ƙarya.
Shirye ake ranka ne, shirye ake. Kan ko haɗe yake. Shirye ake ranka ne.
Abu Imam bai taɓa gaya wata magana wanda rai na ɓaci. Wallahi Wanda rai na ɓaci.
Ebe haka ai.
Mu shaida ne.
Ebe haka
Ka sani akwai 'yan social media wayanda kwana biyu na ganin abin da suka yi na ya tabbatar su. Sun nuna cewa wayar Kwamarar Jibrin ta ɓace, an kise mai. Wallahi da gangan na kise ma Kwamarar Jibrin waya. Saboda ya zo yana taɓa abokina, kuma na kira shi na ce bari, ya ƙi bari.
Magana ta gaskiya
ke ce ina son ku sani.
Wallahi mu gani
mu sun sani, na ce wallahi tallahi ban sai ma kuma da waya. Yanzu saboda yana so ya ci mutunci. Yana son haɗa faɗa.
Kwarai da gaske.
Da Allah ya taimake mu, barista mai ilimi ne, ni ma ina da gwagwadon nawa.
Kwarai, kana da ilimi.
Allah ya taimake mu ba mu biya yaran mu. Da mun biya yaran mu da Allah ɗaya sai na za mu kai. Su Sadam tushen lokacin da yana Gusau ta ɗai. Wallahi sun yi ni.
Tabbas.
Allah ne ya bai ban mancewa.
Kwarai da gaske.
Sannan ne ku sani cewa PDP guda ce. Sannan Abu Imam da ya ban ma Allah. Wallahi ina gaya muku, ina tabbatar muku zai samu kujerar ta Gusau lokacin.
Wani hari ga Allah baiwa ne.
Ina son ɗan ba ku
Ubangiji Allah ka cika
lokacin da na faɗi takarar Gusau ta ɗai. Gaban delegate ɗin da suka cutar sun kai abin da suka so, na duka ne sujjada, Na ce Allah na gode ma da muka bani wannan kujera.
Gaban mu akai komi.
Ka bani wanda ta yi wannan.
Kwarai.
To yanzu gashi Allah ya shi addu'a. Allah ya dibi zuciyata kuma ya ga cikin zuciyata da zuciya na yi aiki. Allah ya canza mai yanzu ya Gusau duka.
Ba Gusau gaba ɗaya. Kwarai da gaske.
Ina son tabbatar muku. Wallahi barista yana cikin matasan da dole aka jigohin su.
Tabbas.
Yana cikin matasan da dole aka jigohin su.
Kwarai da gaske.
Kuma ina tabbatar muku, kusan lokacin gamin da kuma gana ta ba ni ɗaya da mulkin ta ba wallahi. Ba shawarar zai kawo wanda ba zan kuma ta ba. Duk shawarar da abu kuma mai kawo, mutum ne mai initiative, na san wane ne shi, zai kawo shawarwari kuma wallahi za mu yi wani su. Kuma ina son ku sani, yara Abu Imam da yara na wallahi uwa ɗaya uba ɗaya kuci. Ni wallahi ga zuciyata wallahi babu wani wanda a cikin zuciyata. Gwagwarmaya ce an yi kuma haka aka so.
Kuma gida guda ne.
A gurza, a gurza, a gurza. Yanzu akwai wanda sun kai mu wahala amma Ba su yi wa gumurzun ba, ba a kira su ba.
Ba su samu ba.
Abu Imam wata ciya ce, tun da har gwamnati na iya kira ne ya ba shi hankuri.
Gaskiya ne.
Sanin cewa idan ba a ba shi hankuri ba, matsala na iya samuwa.
Gaskiya ne.
To kaga sai ku gode ma Allah, mu gode ma Allah. Wannan mun samu, mu ma mu kula kansu, mu wani taimakon wayanda suka taimake mu sun ka riƙa muna kamin mu can mu. In Allah ya da ikon Allah, wannan kujera da ni da abu kuma za mu riƙe ta, saboda za mu yi wani shawarwari ne. Na san shi, na san shawarwarin shi, na san abin da ya na san abin da bai iya. Ina godiya da wannan ziyara. Allah ya saka muku da alheri. Inda kun ka zo da lahiya, Allah ya mai da ku gida lahiya. Na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Allah ya jagora. Allah ya jagora.